أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hakuna ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu ikon kawo wannan lokaci yau Laraba 20 ga watan Zulƙada, shekara ta 1442, wadda ya daidai da 30 ga watan 6, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan masallaci mai suna Masjid Sahaba, wanda ke cikin wannan kasuwa ta tana da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda muke karanta wani littafi mai suna Sharhi Sunna. Za mu tafi shafi na 171. Ya ce: wal imanu bi anna ma'al kulli qitratin malakun yanzulu minas sama hatta yada'aha haisu amarahu Allah ta'ala. Imani, yadda da cewar kowane ɗigo ɗaya na ruwa wanda yake saukowa daga sama yana saukowa ne ƙarƙashin umarni na Allah, kuma akwai mala'ikan da aka wakilta ma kula da saukar ruwan nan, yana sauka ne cikin umarninsa. Ya ce, la shakka annallaha jalla wa'ala, babu shakka lalle Allah mai buwa ya ɗaukaka, yanzilul matsara minas sama, yana saukar da ruwa daga sama, bi ƙadarin, bisa yadda ya hukunta ya zartar mai ya sauka. Ƙala ta'ala, maɗaukaki ke cewa: wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadrin fa askannahu fil ard. Wa anzalna minas sama'i, mu ne muka saukar daga sama, ma'an, ruwa, bi qadarin, gwargwadon yadda muke so, fa askannahu fil ard, in mun so mu zaunar da shi cikin ƙasa, in mun so mu zubar da shi ƙasar ta shanye kamar ba a yi mata ba. Allahu jalla wa ala ƙaddaran nuzulul amtari, Allah haka ya ƙaddarta saukar ruwa daga sama, wa ƙaddara maqadiruha wa kamiyatiha, kuma haka Allah ya ƙaddarta yadda ruwan zai gudana, yadda zai sauka, kuma adadin da zai sauka. Wal ardil lati tunzilu alaiha, ƙasar da Allah zai saukar da ruwan ita ma sai da Allah ya keɓe ya ware inda yake son ruwan ya sauka. Za a iya ruwa a cikin garin Kaduna, an yi ba su ɗaya ba su biyu ba, ana ruwa a cikin Central Market, za ka je nan bakin dogo ba a ruwa. Za ka zo ana ruwa a cikin Tudun Wada, Sabon Gari ba a ruwa. Ana ruwa a nan cikin gari Kawo ba a ruwa, ko Angwari ma ana ruwa, nan ba a ruwa. Haka Allah ya so. Kana iya fita daga nan yanzu nan kana tafiya a mota, ana ruwa inda ka bari, ka je inda za ka shiga ba a ruwa. Ko ga wasu motocin suna zuwa a jike, kai kuma ga ka inda kake babu ruwan. Wannan iko ne na Allah, kuma hukunci ne nasa, haka ya kadarta ruwan ya zo nan ya ƙi zuwa can. Ya sarrifuhu subhanahu wa ta'ala kaifa ya sha'u, Allah na jujjuya ruwan yadda ya so, fa ya suquhu wa ya'muruhu fa yamtura, ya kwarara shi, ya umarce shi ya sauka kuma ya sauka, wa ya'muruhu fa yamsika, in ya so ya riƙe ruwan, gashi ya riƙe muna ta fama. Ko ɗazu an haɗo kai ka ce za a yi ruwan, amma hadarin ya wuce kawai shikenan. Haka ya so. Wa ma'ahu mala'ika, ruwan akwai mala'ikun da Allah ya hore. Wa ja'a fi wasfil makayil bi annahu muwakkilun bil qatar, suna zuwa a irin yadda Allah ya siffanta su, tunda ana kiran wanda aka ba alhakin kulawa da harkar ruwa shine Mika'il. Bil qatar wan nabat, ruwan ya sauka, tsirrai su fita, wannan kulawarsa ce. Fal mala'ikatu yaqumuna bi a'malin kullu halillahi ilaihim, duk ayyukan da mala'iku suke tsayawa da su, dukkan ayyukan na Allah ne, kuma gare shi ake karɓar umarnin a gudanar da ayyukan. Wa min zalikal qataru, daga cikin abin da Allah yake ba da umarnin ya yiwu ko kar a yi shine ruwan sama. Allah yake cewa a yi ruwan a yi, ko kuma Allah ya riƙe ruwan, ruwan ya ruku.
Duk kukan da za a yi, duk yadda za a tafi, in Allah ya riƙe ruwan ba mai iya kawo ruwan. Wal imanu bi anna Rasulallahi hina kallama ahlal qalibi yawma Badrin, ay al mushrikina, kanu yasma'una kalamahu. Ka yadda cewa manzon Allah ya yi magana da wa'yansu mutane matattu, ana kiransu ahlul qalib. Wata rijiya ce da aka yaƙi, manzon Allah ya zuba wa'yanda ya kashe a yaƙin Badar a cikin rijiyar. To wannan rijiyar, bayan manzon Allah ya zuba su, sai ya biyo su ɗaya bayan ɗaya, yana wa'azi, yana jan hankali, yana kiransu, yana musu gargaɗin, tuna musu abin da ya gaya musu. Har Sayyidina Umar ya ce, ya manzon Allah, matattu ne fa, gawawwaki ne. Ya ce, Umar, baka fi su jin abin da nake gaya musu ba. A Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu mu'jizatun, manzan Allah da mu'jiza ba ma guda ɗaya, mu'jizoji. Wal mu'jiza hiya al-amru al-khariqu lil ada. In an ce mu'jiza, shine wani al'amarin da ya saba ma tunani na ɗan adam, abin da aka yi a tunani bai iya yiwuwa sai ya yiwu, to ake kiran wannan abin mu'jiza. Walaysa lil insani fiha amalun, shi mutum bai da wata dabara akan mu'jiza, ba shi da wani irin abu nasa. Innama hiya min khalqillahi jalla wa ala. Ita mu'jiza halitta ce, tsari ne na Allah Maɗaukaki, in ya so sai ya ba da ita ga hannun annabin da yake so ya ba da ta. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, qul innamal ayatu indallah. Shi sa suka ce, wai me yasa manzon Allah bai zo da aya ba? Ayar da suke nema a nan, Musa ya zo da sanda da hannu, ya saki sanda ta zama macijiya, ya sanya hannu ya haske. Annabi Salihu ya yi taguwa. Annabawa da yawa su zo da irin wa'annan, sai suke tunanin manzan Allah ya zo da wata mu'ujiza irin aya irin wa'annan ayoyin. Shi ko sun mance Ƙur'anin da aka bashi ita ce babban ayar, tunda Allah ya ce, wala in istama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu misla hadha alquran la ya'tuna bihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da sashe da sashe za a yi taron dangi a zo da irin Ƙur'ani, ba a iyawa. Yau shekara 1442 manzo Allah ya yi challenging a cikin Ƙur'ani, Allah ya yi challenging ɗin a zo da kwatankwacin Ƙur'ani tun daga surori 10 har aka zo sura guda ɗaya. Sura guda ɗaya. Da an ce Ƙur'anin, an zo an ce surori guda 10, an ce sura ɗaya ma a kawo, har yanzu ta ƙi kawowa. Ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba a yi a lokacin ba har abada ba za su iya ba. Kuma har yanzu wannan challenging a haka yake. In an isa duniya tana ganin ta ci gaba, ta zo da kwatankwacin Ƙur'ani. Ita ce hujja ko aya ta manzon Allah al-khalida, dawwamamma, wadda ba ta tsufa ba ta lalacewa. Kalu, suka ce, laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me yasa ba a kawo mai aya daga Allah mahaliccinsa ba? Qul innamal ayatu indallah, kace aya daga Allah take zuwa, ba annabin yake kirkiro ta ya kawo ba. Yaqtarahuna ala rasuli, suna kirkiro wa manzo, annahu ya ati bi aya, wai ya kawo musu alama, min indihi, daga gurinsa, tadullu ala risalati, wa tabbatar mai da cewa shi manzan Allah ne. Kama ya kuluna, kamar da suke faɗa. Wal ayatu indallahi, to ayoyin a wurin Allah suke. Ar-rasulu ma ya ati bi aya, shi manzo bai zuwa da aya, illa min Allah azza wa jalla, face daga Allah jalla wa ala. Qul innamal ayatu, shi sa aka ce gaya musu lalle ayoyin nan indallahi, wurin Allah suke. Fa huwa allazi yuzhirul mu'jizati, shine yake bayyanar da mu'jizoji subhanahu wa ta'ala, wa yajriha ala aidi rusulihi, ko mu'jiza ta gudana a wurin annabawansa, litasdiqihim, dan a gasgata su. Kuma duk da haka wasu ba su gasgata ba. Wa min zalika almayyit, daga cikin haka akwai matattu, law takallamahu la yasma'aka wa la yadri ma za ta qul. Da za ka ga matacce ka zo kai ta mai magana, ba zai ji ka ba, ko ba zai san me kake faɗa ba, ko ba haka ba? Yau gawa nawa za a tsaya a kanta, duk magana za ka yi ba ta ma san me kake ce mata ba. Lakin Rasul kallama alqatla Badarin, sai dai manzon Allah ya yi magana da matattun Badar, min Quraishin, daga cikin Quraishawa, allazina azuhu wa azu muslimina fi Makka, wanda suka cutar da manzan Allah, suka cutar da musulmai a cikin garin Makka. Sai manzan Allah bayan an kashe su ya bi su ɗaya bayan ɗaya na magana da su.
Wa takabbaru alal imani, sun yi girman kai, sun kiyarda su yi imani. Wa asau, suka saba. Wa tajrabu alal rasuli, kuma suka yi nuna wa manzan Allah fito na fito, su ba su yadda da shi ba, har suka yi ƙoƙarin bari a fita a tare a mai karkaf, shine aka yaƙin Badar. Wa akarju, suka fitar da shi. Wa akarju ashabahu, suka fitar da sahabbansa daga garin Makka. Wa azuhum, suka cutar da su. Amkana Allahu minhum fi Badarin faqatulu, sai Allah ya bashi dama a kansu a Badar, sai manzan Allah ya kashe su. Faqutilu, aka kashe su. Wa qatalat sanadidahum, aka kashe shugabanninsu. Wa akabirahum, da manya-manyansu irin su Shaiba bin Rabi'a wa Utba bin Rabi'a wa Abu Jahal bin Hishamin wa adadin kabirin min akabir al-Quraish, manya-manyan manyan Qurayshawa haka aka kashe su a wannan fada na Badar ko yaki na Badar. Qutilu fi Badarin, an kashe su a yaƙin Badar. Summa amara bihim Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a kwashe su. Fa ulqu fi qalibin, aka jefa su cikin wata rijiya, qalib min abari Badarin, daga cikin rijiyoyin Badar. Wa kafa alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam wa katabahum, manzo Allah ya zo bakin rijiyar ya leƙa ta, yana cewa, yana magana da su: ya fulanu bin fulanin, ya Aba Jahal bin Hishamin, ya Utba, ya Shaiba, ya Umayya. Khatabahum wahidan wahidan, ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, ko kun ga abin da Allah ya muku alkawari ya tabbata? Fa inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqan, domin ni kam abin da ya min alkawarin na tabbatar da gaskiya ne. Haka manzo Allah yake gaya musu, kuma gaskiyan ne kun gani? Qala lahu Umar, sai Umar ya ce: ya Rasulullah, kaifa tukallimuhum, ya za ka yi magana da su? Wa qad jayyifu wa hum la yasma'un, bayan gawawwaki ne ba ma sa ji. Kala, sai manzo Allah ya ce: ma antum bi asma'il lima aqulu minhum, ku ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba, lakinnahum la yantiquna, sai dai ba za su iya amsawa ba, aw la yatakallamuna, ko ba za su iya magana ba, amma suna ji, ba su iya cewa komai. Hazihi hiya al-mu'jiza min mu'jizati rasuli, wannan ita ce mu'jiza cikin mu'jizar manzon Allah, ajraha Allahu ala yadihi, wadda Allah ya gudanar da ita a hannunsa. Ga su matattu, duk hudubar da yayi, duk jawabin da yayi, duk hankalin da yayi, ja nasu sun ji, amma ba su iya cewa komai, kuma sun tabbatar da abin da ya gaya musu gaskiya ce. Sai dai yanzu an kai matakin da ko sun yadda ko ba su yadda ba, ba za ta amfane su ba, dan suna cikin inda suka tafi ƙarshe. Wal imanu bi annar rajula, kuma mutum ya yarda cewa lallai mutum iza marida, idan ya rashin lafiya, ajrahullahu ala mardihi, Allah zai bashi lada akan rashin lafiyarsa. Wa shahidu yu'jarullahu ala shahadatihi, shi kuma shahidi sai Allah ya ƙara ninka ladan akan shahidin ko ce wannan shahadar da yayi. Allahu la yadi'u ajral mu'minina, Allah bai tozartar da ladan masu imani. Wa yadril masaibu alal mu'minina lil tamhis, kuma Allah na gudanar da jarabawa ga masu imani dan a tsarkake, a tankaɗe, a yi tankaɗe da reraya. Sai ga kana da imani, Allah ya jarabce ka. Wani lokacin ƙarfin imanin yawan jarabawar. To kar ka ga an jarabce ka ka ce to wane ma da ke saba ma Allah amma ba shi da matsalar komai, ni kuma ina azumi, ina sallah, ina kaza, ina kaza, amma kuma yau wanar ba lafiya, wance ba lafiya, babu kaza, ba kaza, jarabawa iri daban-daban. Kar ka damu, haka Allah yake gudanar da al'amarinsa. Auli muda'afatul ajri, ko Allah ya yi dan ya tankaɗe ya tabbatar da abin da ke ciki, ko kuma ya ninka lada. An jarabce ka rashin lafiyar 'ya'ya, rashin lafiyar mata, kai ma babu lafiya, ga babu kuɗi, ga ba abinci a gidan, ba masara, ba gari, babu lafiya. Jarabawa 10 da 20. In gidan haya ne kuma mai ɗakiya teka ya zo ya tsaya ya ce wata ya ƙare yau 30. In mutum bai kai zuciyar nesa ba sai a samu matsala. To kare damu, ɗayan biyu ne, ko dai Allah ya yi wancan jaraba ya ƙara tabbatar da imanin, ko kuma ladan za a ninninka mai a haka. Faqad yajriha alal mu'min, Allah na gudanar da irin wannan jarrabawa ga muminai, takfiran li khatayahu, An yi wa mumini dan a kankare mai kurakurai, laifuffukan za a shafe mai, sai Allah ya dawo ta wannan hanya zai shafe. Wa tamhisan lahu min az-zunubi, kuma Allah ya tsarkake shi daga laifuffuka, sai Allah ya kama irin wannan jarrabawa. Wa qad la yakunu qataya wa yajriha alaihi li raf'ati darajatihi, amma tana iya zuwa ko ba laifuffuka ba ne, yajriha alaihi, ana gudanar da wannan jarrabawa a kansa ne li rafa'ati darajatihi, dan Allah ya ƙara ɗaga matsayinsa. Wata dama zai kuma samu, sai jarrabawa ta zo iri daban-daban. Li'anna Allah kataba lahu darajatan fil janna, Allah ya rubuta mai wani mataki a gidan aljanna, la yasulu ilaihi bi amalihi, ba zai kai ga wannan matakin da aikin da yake iya yi ba, ibadar da yake ta yi kaɗan ga wancan mataki da aka tattalan mai. Don haka sai me? Sai Allah ya kawo bil masa'if, a dinga mai jarrabawa iri daban-daban, hatta yuda afalahu al'ajar, har sai Allah ya ninninka mai lada. Fa ya baliga hazihi manzila, sai ya kai ga wancan matsayi da Allah ya tattalan mai, sai ya same shi. Fal mu'min ala khabarin, lalle ala khair, shi mumini yana aikata alkhairi ne. Wali haza qala sallallahu alaihi wasallam, dan haka manzon Allah yake cewa ajaban li amril mu'min, inna amarahu kulluhu khairan, in asabathu sarra'a fa shakara fa kana zalika khairan lah, wa in asabathu darra wa sabara fa kana zalika khairan lah, wa laysa zalika illa li mu'minin. Yace ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mumini. Mumini al'amarinsa akwai abin mamaki. Inna amrihi kulluhu lahu khairan, lallai al'amarin mumini dukka a gare shi alkhairi ne. In asabathu sarra, idan farin ciki, walwala, jin daɗi ya same shi, fa shakara, sai ya gode ma Allah, kana zalika khairan lah, sai abin ya zama mai alkhairi saboda godiyar da Allah ya. La in shakartum la azidannakum. Fa in asabathu musib darra, idan wata cuta ta same shi, sabara, sai ya haƙuri, kana zalika khairan lah, sai haƙurin ya zama mai alkhairi. Wa in tasbiru wa tattaqu ko wa yatukum ujurakum, in kun yi haƙuri kun sanya takawa, sai Allah ya ninka muku ladan da zai baku akan wannan abin da kuka yi. Yace wa laysa zalika illa li mu'minin, ba mai rabauta da wannan sai mai imani. Fal mu'min tusibuhu al masa'ib, mumini jarrabawa takan zo mai kala daban-daban. Wahiya min salihuhu, lalle yana daga cikin kyawu, kuɓuta, tsarkaka ta mai imani. Imma annallaha yukaffir biha katayahu, ko dai Allah na kankare mai laifuffukansa da wannan musibar, wa imma annallaha yarfa'u biha darajatihi, ko kuma Allah na ɗaga matsayinsa ne saboda tattalin da ya mai a gidan aljanna dan ya kai ga gaci. Wa shahid huwa allazi qutila fil ma'arika, shi shahidi shine wanda aka kashe a fagen yaki. Akwai shahidai matakai daban-daban. Matakin farko a shahidi shine wanda ya mutu a fagen yaki. Fi qital kuffar, a yakan kafirai, yuqatalu litakuna kalimatullahi al-ulya, kuma ya je yaƙin dan kalmar Allah ta zama ita ce a sama, ba dan a ce mai ƙarfi ba, ba dan a ce mai ƙoƙari ba, ba dan ya kare kabilarsa ba, ba dan ya kare ƙasarsa ba, dan ya kare kalmar Allah ta zama a sama take. Wa haza yaghfiru Allahu li kulli shay'in illa ad-dayn, Allah zai gafarta mai komai irin wannan sai bashi. Bashi ne kawai Allah ba zai cire shi ba. Allah ka raba mu da bashi. Bashi ba ƙaramin musiba ba ce. Li'anna daina haqqun li adami, domin bashi haƙƙi ne na mutum, ba haƙƙi ne na Allah ba, haƙƙi ne na wani. Wa haqqul adami la yasqutu illa bi ada'ihi, lalle haƙƙin wani bai faɗuwa sai ko a ba da haƙƙin ko kuma mai haƙƙin ya ce samahahu anhu, ya ce na yafi. Shi haƙƙin ko dai a ba da ko a ce an yafi. Amma zunuban lati bainahu wa bainallahi, duk laifin da ke tsakanin mutum da Allah, fa inna Allah ya gafiruha jami'an, Allah zai gafarta su gaba ɗaya bi shahadatin fi sabilillah, saboda mutum yayi shahada don Allah.
Wa hunaka shuhada, akwai wasu shahidan, lakin laisu shuhada a ma'arika, amma su ba yaƙi aka je aka kashe su ba, tunda wa'ancan Allah ce la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Su rayayyu ne a wurin Allah, kuma Allah na ciyar da su, suna farin ciki da abin da Allah ya musu ma na wannan shahada da ya ba su, da kuma irin abin da Allah yake kawo musu. Kalmayyit bi ta'un shahidun, wanda ya mutu akan ta'un yayi shahada, ko annoba ko ciwon ciki ya zo ya matse shi ya murɗe shi ya mutu, yayi shahada. Wa man qutila duna malihi aw irdihi aw ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka zo aka ce kuɗinka ko matarka ko mutuncinka, ya ce ba zai yiwu ba, ko ɗaya daga ciki ba zai bari a taɓa mai ba, to har aka buga aka kashe shi, ya yi shahada. Wal mayyit allazi yusabu bi hadisin mufaja'a, mamaci da ya zo cikin mufaja'a kawai ya mutu, kal harqa, kamar gobara, wal gharqi wal gariqu, ko wanda ya nitse a ruwa ya fada ruwa ya tafi da shi ya mutu, shahidun inda Allahi, wayannan shahidai ne dukkan su a wurin Allah. Ya'ani lahu ajr shahid, suna da kwatankwacin lada irin wanda ya shahida ya shahada. Walaysa huwa misl shahid al ma'arika, sai dai ba ɗaya suke da wanda ya shahada a filin yaƙi ba, fi ahkam, a wajen hukunce hukunce, domin bal ya gassilu wa yukaffin wa yusalli alaihi. Shi wanda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa suka same shi, za a mai wanka, za a mai likkafani, za a mai sallah. Wanda ya mutu a fagen yaƙi, waɗannan abubuwa babu su a kan shi. Wa amma shahidul ma'arika fa innahu la yugassilu, ba a mai wanka, wala yukaffin, ba a sa mai likkafani, kayan da ke jikinsa na yaƙi su yake mutuwa da su, su ake rufe su da su. Bigairi siyabihi allati qutila fiha, sai tufafin da aka kashe su a jikinsa su ake bari, illa garkuwa da mashi su za a cire a ajiye dan wasu kuma su yi aiki da su. Wa yusalli alaihi, za a mai sallah, wa yudfanu bi dima'ihi, amma za a rufe shi da jinin da ke jikinsa, ko jinin ba a wanke mai. Wa alaikum salam. Na? Wala yusalli alaihi, ba za a mai sallah ba, ba a musu sallar irin sallar gawa shahidai waɗanda ya mutu a filin yaƙi. Amma wanda ba filin yaƙi ba ne za a mai sallah, ka gane, ba za a mai sallah ba. Shi yana da saɓanin hukunci da wanda suka aka kashe ya mutu a haka nan mutuwa adi, ko kuma in can shahidai. Ya ce wal imanu bi annal atfalu idza asabahum shay'un fi darid dunya ya'lamun. Yara idan wani abu ya same su na raɗaɗi za su ji raɗaɗi, ko na rashin daɗi za su rashin daɗin. Wa zalika an yukab annal bakar bin ukuti Abdulwahid qala la ya'lamuna wa kazaba. Wani daga cikin magabata yake cewa ba su jin daɗaɗin komai, ba su damuwa, to wannan ko ba daidai ba ne. Yace hazihi mas'alatun zakaraha bi sababi man yaqulu, wannan mas'ala an ambace ta saboda wanda suke cewa innal atfala la ya'lamuna, lalle yara ba sa jin raɗaɗi. Wa hazihi zakaraha liyubarrida ala hadha rajuli, an ambaci wannan ne dan a tausasa ma ko a sanyaya ma wannan mutum. Wa hadha rajul yuqalu innahu min al khawarij aidan, kuma yana daga cikin khawarij. Wal khawarij indahum a'jabu min hadhihi al aqwal ta attafa, lalle su khawarijawa manzance mara tasiri, zance mara amana sama da wannan ma suna da shi, bi sababi jahalihim wa bi sababi ta'alimihim, ko dai jahilci ko kuma irin karantarwar da aka dora su a kai. An gane? Walizalika fattiflu, yaro iza asabahu shay'un yasihu wa yabka, idan wani abu ya same shi zai yi ihu, zai kuka, saboda me? Ya ji zafin abin da aka mai. Amma a ce wai yaro bai jin zafi, a ta'azabtar da shi ana mai abin da ba daidai ba, to ba haka ba ne. Wa yastajiddu, yana jin wahala. Wa hadha dalilun ala annahu yata'allamu, wannan shine hujjar cewa yana jin radadi. Haza shay'un mushahidun wa mahsusin, wannan abu ne da an gani kuma an tabbatar an ji. Lakin haza rajul indahu afkarun shaza, shi wannan akwai wasu tunani daban, Wa minha hazihi mas'ala, daga ciki akwai wannan tunanin. Yace wa alam annahu la yadkhulu ahadul janna illa bi rahmatillahi wa la yu'azzibu Allahu ahadan illa bi qadari zunubihi walau azzaba ahlas samawati wal ardi barrahum wa fajirahum azabahum ghayru zalimin lahum ولا يجوز أن يقال الله عز وجل إنه ظالم وإنما يظلم من يأخذ ما ليس له والله له الخلق والأمر والخلق خلقه والدار داره لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ولا يقال لما وكيف ولا يدخل أحد بين الله وبين خلقه. Wannan ita ce babban magana. Ya ce wa'alam, ka sani, annahu la yadkhulu ahadal janna illa bi rahmatillahi. Ba mutumin da zai bugi ƙirji ya ce shi aikinsa ne zai shigar da shi aljanna, wannan yayi kuskure, sai rahamar Allah. Saboda shi kansa aikin, menene garantin hujjar an karɓi aikin? Kun gane? Ai kana aikin ne da me fata da kwaɗaituwa da soyuwar Allah ya amsa. Kullum abin da kake addu'a, Allahumma taqabbal minna, ya Allah ka amsa mana. Kaga amsawa ma roƙo kake ayi, to ya zaka da ƙirji ka ce kai kawai aikin amsashe ne, aikin ka ya shigar da kai aljanna? Sai rahamar Allah. Amma fa ba a shiga aljanna kuma sai an yi aiki. An fahimta ko? Haka kawai ba za ka kwanta ka ƙi yin aikin komi ka ce ai sai ka shiga aljanna ba, irin ta Bahaushe, wai aljanna ta mai rabo ce. Kai, tashi kai aiki, ayi aiki. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasulahu, ko ba haka ba? Ayi aikin, Allah ya ga aikin. In ya so ya ce ya amsa, in ya so ya ce bai amsa ba. Yau so nawa kai ma a nan zaka ba da aiki, wanda ka ba aikin kai da kanka ka san ƙwararre ne akan aikin, ka ɗauko shi ka ba shi aikin, kuma shi ya zo na tsakaninsa da Allah iya ƙwarewarsa yake yi, amma saboda kuɗinka ne kai ka sa aikin, kana zuwa kana iya ce mai kai wani za ka yi min haka, ai nan ni ba haka na so kai min ba. Shi kuma da ya san aikin hakan ya fi daidai, amma sai ka nuna mai kai ba haka aka yi ba. Saboda me? Saboda aikinka ne. To ina ga wanda shi ya yi ka kuma ya yi aikin da kake yi? Huwa allazi khalaqakum wa ma ta'malun, aikin ma shi ya halitta. Saboda haka ba a wa Allah shishigi a ce kawai an shiga aljanna, sai da rahamarsa. Aljannatu galiya wa rafi'a, wallahi aljanna tsada gare ta kuma tana da daraja. Wala tudriku bil amal, aiki kawai bai sa ka riske ta. Mahama amal al insan, duk yadda mutum yake ganin yayi aiki, aikinsa bai iya sa ya ce kawai ya shiga aljanna. Walau amila kullu da'atin, ko da mutum zai dukkanin biyayya ga Allah, fa inna amalahu la yuqabalu na'am allati alaihi, aikin da yayi bai daidai da ni'imar da Allah ya mai. Kaddara tun da kake baka taɓa saba ma Allah ba, babu wani abin da za a ce kayi kayi, to bai kai ga iskar da kake shaƙa kawai da Allah ya kare ma ita ya baka ita ba. In biya za ka yi, nawa za ka biya? Yanzu nan a masallacin nan muke zaune, bil ɗin da za a kawo, in ka ji kuɗin da ake biya na wannan wutar da muke sha sai kai mamaki. Kana biyan ma ana ƙara ɗora ma kuɗin da baka shiga baka gani ba ma, kuma wutar ma a yanke sai an tada janareto, an gane? Amma biyan ake kowane lokaci. Amma nawa kake biyan Allah iskar da kake shaƙa kake ji? Nawa kake biya Allah ganin da kake da shi? Wani da za a ce dukkan abin da ya mallaka ya ba da a bashi ido ɗaya tal a cikin idan dinan, wala da ya ba da a bashi idan, amma babu yadda zai yi, ko ba biya yake ba, haka aka baka kyauta kake da amfani da su. Saboda kar ka cika bakin ganin wai kai kana bauta ma Allah dan haka dole ne ya biya ka abin da kai mai na bauta ya baka gidan aljanna. A'a, falau hausifa ala na'ami lam yabqa indahu amalu hazihi nahiya, da za a mai husiba, a mai hisabi ala ni'im, akan ni'imar da Allah ya ma kawai a tantance a kididdige, wallahi mutum bai iya ba abin da zai rage daga amalansa illa nahiyatun kawai, sai kura za ta rage ba komai. An nahiyar saniya, nahiya ta biyu, annal jannatu galiya, lalle aljanna tsada gare ta, walaysa laha qimatun muqaddara min al'amal, ba ta da wata ƙimar da za a gwada ta da ayyuka a ce aiki kaza shike daidai da aljanna kaza, awul mal ko wata dukiya kaza Za ta yi daidai da kuɗin aljanna, au gairi zalika, ko wani haka. La ya'lamu azmuha illa Allahu azza wa jalla. Ba mai sanin girman aljanna, ba mai sanin darajarta sai shi wanda ya abarsa. Da wani mutum zai gina gida, duk abin da ake nema a gidan a sa, kai in ka shigo gidan kana kallo kawai, kai dai kaga gida an gyara shi, amma nawa ya kashe baka san nawa ya kashe ba. Ya za ka ji cewa kai, mutumin nan yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi kaza, yayi kaza, kai gaskiya yayi ƙoƙari. Kaga yadda ya POP, kaga yadda aka yi interlock, kaga yadda aka yi kaza, kaga yadda aka yi kaza. Kana ta ganin yayi ƙoƙari, amma shi ya san me yayi, shi ya san me ya kashe, kuma shi ya san gidan a yaya yake a wurinsa. Lakin Allah yudkilu almu'minina aljannati bi rahmatihi, sai dai Allah na shigar da masu imani gidan aljannarsa da rahamarsa, bi sababi a'malihim, gwargwadon sakamakon ayyukan da suka yi. Fal a'malu innama hiya sababun lidukhulil janna, su ayyuka sabab ne da suke sa shigar aljanna. In ba a yi ayyukan ba, to ba a kama hanyar da za a shiga aljanna ba. Tilkal jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun, an gadan muku ita ne saboda me? Aikin da kuke. Kenan sai an yi aikin. Amma kai a wani a kanka ba za ka yi ƙirjin ka ce aiki na dole ya shigar da ni aljanna ba, sai dai ka miƙa ma Allah al'amarin. In ya so ya shigar da kai aljannar, in ya so kuma ya ki. Walaysat hiya mawjuba, ba wai shike wajabtarwa ba, lidukhulil janna, ga shiga aljanna. Wala samanan aljanna, babu wani kuɗin da aka ajiye ma aljanna, ko wata dukiya ko wata kaddara da aka ce in ta kai mataki kaza to ka cancanci shiga aljanna, babu. Wali haza qala sallallahu alaihi wasallam, dan haka manzon Allah ya ce lan yadkhula janna, yadkhula ahadun minkum aljanna bi amalihi, ba yadda za a yi wani daga cikin ku ya tinkaho da aikinsa kawai ya shigar da shi aljanna. Haza min ajali anna al-insana la ya'jibu bi amalihi, wannan yake tabbatar da cewar mutum baya isa, baya takama da aikinsa. Wata ruwaya aka ce an tambayi manzon Allah ko kai ya Rasulullah, ce ko shi, sai dai in Allah ya lulluɓe shi da rahama kawai. To idan har manzon Allah bai iya shiga aljanna, bai baki ƙirji ya ce aikinsa zai kai shi gidan aljanna ba, kai kuma wa da za ka yi tunanin kana wani aiki, me kake yi? Don haka ya ce la li ajalin an yatrika al'amal, ba wai ana nufin mutum ya bar aiki ba. Wa qawluhu ta'ala udkhulul janna bima kuntum ta'malun, shi yasa Allah ya ce ku shiga aljanna da aikin da kuka yi. Alba'u laysat ba'ul iwad was saman, wannan ba'un bima kuntum ta'mal ba wai iwad bace ko saman, ba canji ba ne ko kuma kuɗin aljannar. Wa inna ma hiya ba'us sababiyya, ba'un ce as-sababiyya, ai bi sababi ma kuntum ta'maluna, sakamakon aikin ku ne zai sababa muku ku shiga aljanna. Bi dalili hadha hadisi lan yadkhula ahadukum min ahadun minkum aljanna bi amalihi. Qalu wala anta ya rasulullah, koda kai ya manzan Allah? Qala wala ana, koda ni, illa ay yatagammadana Allah bi rahma, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahama to sai in shige. Wala yajibu al-insanu bi amalihi, kada mutum ya ringa al'ajaban aikinsa, walakin la yadkhulu jannati illa bi sababil amal, sai dai sababin shiga aljannar shine aiki. Walau lam ya'mal ma dakala aljanna, da mutum zai ki aikin to ba zai shiga aljanna ba, li'annahu ma ata bi sabab, domin bai zo da sabab ba. Kuma Allah ya ce kowane irin abu Allah ya bashi sababi, kowane irin abu akwai sabab da aka mai. Qauluhu la yu'azzibu Allahu ahadan illa bi qadri zunubihi, Allah ba zai azabtar da kowa ba sai gwargwadon laifuffukansa. Yace aljannatu fadalun min Allah azza wa jalla wa ala, lalle aljanna wata falala ce ta Allah maɗaukaki da yake ba da ita ga wanda ya so. Falala ce tasa, yana ba da ita ga wanda ya so. Wa bi rahmatillahi, da kuma rahama ce ta Allah. Wal a'mal sababun lidukuliha, dan haka aiki shine sabab da ke sa a shiga. Wa ahlun nari la yu'azzabuna illa bi zunubihim, yan wuta Allah ba zai musu azaba ba sai ƙarƙashin laifuffukansu. La yu'azzibuna bi zunubi gairihim, ba za a azabtar da su da zunuban wa'yansunsu ba.
Wala yu'azzibuna biduni zunubin, ko ba za a yi musu azaba babu laifin da suka yi ba, haka kawai a yi musu azaba ba za a yi ba. Wa haza min babul adali, wannan cikin babi na adalci. Allah bai azabtar da kowa sai gwargwadon abin da ya aikata. Fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Fal janna min babil fadl, ita aljanna ta daga cikin babi na fadala. Wan naru min babil adal, ita kuma wuta tana daga cikin babi na adalci, babi na adalci. Don haka adalci ne in mutum ya laifuffuka ƙarƙashinsu Allah ya sanya shi a wuta, an yi mai adalci. Ƙauluhu walau azzaba ahlas samawati wal ardi barrahum wa fajirahum, da Allah zai azabtar da mutanen duniya, sammai da ƙasai, masu kirkin da marasa kirkin, duka Allah ya tattara gaba ɗaya musu azaba, da za a yi haka, azabahum gairu zalimi, bai musu azalunci ba, ba azalunci ba ne, ya azabtar da su ba kan zalunci ba. Haza kama sabaka, wannan kamar yadda gabata, annal insana mahama amila, duk yadda mutum ya yi aiki, fa inna amalahu la yuqabilu ba'da ni'mallahi alaihi, aikinsa ba zai iya kwatanta shi da wata ni'imar da Allah ya mai ba, ya ce to Allah ka yi min kaza, ni kuma na ma kaza da kaza da kaza, don haka mun yi kan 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 da kai, babu. Walau anna Allah azabahu kana zalika adalan, da Allah zai mai azaba da ya zama adalci ne na Allah, li taqsirihi fi shukri ni'imihi alaihi, saboda bai iya cewa Allah na gode wa ni'imar da kai mun ba. Kenan rashin gode wa ni'imar Allah kawai, duk yawan aikin ta ƙarƙashin wannan Allah ya azaba bai yi azalanci ba. So ya kamata a gode, an gane ko? To shi sai ya ce ma la in shakartum la azidannakum, in kai godiyar ƙara maka zai, amma wasu godiyar ce ba za su iya ba. A ce an gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya min ta ji, ta gani, ta lafiyar da ya bani, ga wasu can asibiti a kwance, ga wasu can a prison a tsare, ga wasu can a cikin wurin 'yan sanda, ga wasu can a wuri kaza, ni ko gani in kai in komo gari ya waye, in wanka, in sa kaya, in fito kasuwa, sai dai ba ciniki. To kai kuka, ka dinga kai karar Allah, an gane, a gode masa. Ni'imomin da ya suna da yawa, dan ya tare wata kafar, kafafe da yawa ga sunan a buɗe. Dan haka ya ce kana zalika adalan li taqsirihi fi shukri ni'amihi alaihi. Wa hadha al-kalam allazi zakaruhu huwa nassul hadisi an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ita ce nassin hadisi daga manzon Allah, law anna Allah azzaba ahlas samawatihi, da Allah zai azabtar da mutanen sammai, wa ahlal ardihi, da mutanen ƙasarsa, la azabahum wa huwa ghairu zalimin lahum, da ya musu azabar ba ya zalunce su ba ne. Walau rahimahum, da zai musu rahama, lakanat rahmahu khairan lahum min a'malihim, da rahamar ta fi musu alkhairi daga ayyukan da suka yi, rahamar ta fi aikin su alkhairi. Li'anna alfajira, domin shi mai laifi, azabahu bi fujurihi, Allah ya azabtar da shi ne ƙarƙashin laifuffukansa. Wal barri, mutumin kirki, azabahu li'anna amalahu la yu'ahhiluhu lil kull janna, aikin bai cancantar da shi shiga aljanna ba. Li'annahu la yuqabilu ni'mallahi alaihi, domin bai fuskanci irin ni'imar da Allah, bai daidai da irin ni'imar da Allah ya mai ba, har da ya gode mai, ya ki gode, kasa gode mai. Wa qawluhu la yajuzu an yuqalu Allahu innahu zalimun, bai yiwuwa a ce Allah azzalimi ne, wai dan ya sa wanda yake ganin yayi aiki a wuta. Allahu jalla wa ala nazzaha nafsahu, Allah ya tsarkake kansa an zulmi, daga zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah bai zama mai zalunci ga bayi ba. Fussilat aya ta 46. La zulmal yawm inna Allaha sari'ul hisab, Allah ya ce la zulmal yawm, yau kiyama babu zalunci. Fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara, dan haka wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara, babu zalunci. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne, ba ɓata lokaci, ba jinkiri, ba ɗagawa a ce gobe a je a dawo. A shekara 5 ko 4 ana shari'a, abin da bai kai ya kawo ba, har abin ya zama wasa. Kawai za a iya zuwa kotu kawai a ce an ɗaga sai gobe, sai sati mai zuwa, sai wata mai zuwa. An gane? To.
Kai zama na je wani alƙali na shari'a, sai wanda ake shari'a ce rana ita yau za mu dawo. Ce ya za ka ce mu rana ita yau, kai dan kai kaɗai na zo kotun? Kuma ranar shari'a huɗu aka yi. Tun da aka zo kotun shari'a huɗu aka yi. Ba kuma shari'a an ɓata lokaci a kanta ba ne, a'a, an zo kotun yana zaune bai zo kotu ba, bai shigo cikin hall ɗin shari'a ba sai bayan 11. An fara shari'a aka kira sallah ƙarfe 1 kuma ya tashi saura kwata an kira sallah. Sai da ɗauki daga mai sati 2 ita ce mafi sauƙi, amma adalci a ce sati 2. Kaga ina za mu je? Allah ya sauwaƙe. To shi Allah baya wannan, sari'ul hisab ne, nan da nan za a gama. Ɗan wuta ya gane wuta zai, ɗan aljanna ya gane aljanna zai yi. Duk zaman da za a yi na yanzu kafin a je an gama. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah ba zai zalunci kowa ba, kuma Allah ba a zalimin kowa ba ne. Kafi aya ta 49. Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimun. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, duk abin da muka yi musu ba zaluntar su muka yi ba, walakin kanu humuz zalimun, su ne dai azzalimai, dan su ce sun gode ma ni'imar da muka yi musu ma ta gagare su. Godiya akan ni'ima sun kasa. Zukhruf ayata 76. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Can ya ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimun. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Nahal kenan aya 118. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ko fala tazalimu. Ya ku bayina, hadisi ne kudusi. Inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, wa ja'altuhu bainakum muharram, kuma na sanya shi tsakaninku haramun ne. Fala tazalimu, kar ku zalunci kawunanku. Fallahu jalla wa azza hakamun adalun la yaliqu bihi zulm. Allah mai hikima ne, adili ne. La yaliqu bihi zulm, baya yiwuwa a jingina zalunci ga Allah, dan ba azzalimi ba ne. Qauluhu ya ce wa inna ma yazlimu man ya'khudhu ma laysa lahu. Abinda yasa shi duk wanda kaji an ce mai azzalimi to ya ɗauki abin da ba nasa ba ne. Ba naka ba ne sai ka ɗauka, me kai? Zalunci. Shi ko duk wani abin da Allah ya taɓa nasa ne, sama da ƙasa, abin da ke cikin sama da ƙasa, ruwa da ƙarƙashin ƙasa, abin da ke ƙarƙashin ruwa da ƙarƙashin ƙasa, bayi ne, halitta ce, mallaka ne, iko ne na Allah. To don haka mutum ya taɓa abinsa sai a ce me, ya yi zalunci ko bai daidai ba? Naka ne. An gane? Ya ce wallahu lahul khalqu wal amru, Allah shi ke da halittar kuma shi ke da umarnin. Azzilmu huwa akazu haƙƙin nasi, zalunci shine mutum ya karɓi haƙƙin wani. Wahalin nasu lahum haqqun ala Allah, mutane suna da wani haƙƙi akan Allah. Lahum haqqun ala Allah wala adan yujibu ala Allah shay'an. Laysa lahum haqqun, ba su da wani haƙƙi ala Allah ga Allah, banda wanda shi Allah ya faɗa da kansa. Manzo Allah ya ce ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah, ko ba haka ba? Mu'azu, manzo Allah tambaye shi ko ka san haƙƙin Allah ga bayi da kuma haƙƙin bayi a wurin Allah? Mu'az ya ce Allah bai manzo Allah ban sani ba. Manzo Allah ya ce haƙƙin Allah ga bayi, haƙƙin bayi a wurin Allah, shi haƙƙin Allah a wurin bayi an yi wahiduhu, su kaɗe ta Allah, kar su tarayya da shi. To ko wajen kaɗe ta Allah kawai aka ce a barka, to baka iya kuɓuta. Da wahala mutum ya kuɓuta. Kawai yanzu sai wani ya zo ya ce Musa, ce na'am, ya ce ina ka shiga ne? Ce me ya faru? Ce wallahi ɗazu na ga Ibrahim ya taho da kuɗi naira miliyan 1 yana ta neman ka ya baka, amma kawai da Yahaya ya gan shi sai ya ce ai kana da kuɗi, ko ya baka ma abin da za ka yi da su. Ya za ka ji a zuciyarka? To kakka ji wai Yahaya ya hana a baka kuɗi. An gane ko? Kawai sai ka ce masha Allahu kana, haka Allah ya so, da ba rabona bace. Da Allah a masallacin nan ina ji ko ni dai na san da wahala. An gane ko? To wannan shine kakka ɗauka kai a wurin Allah kai tsarkakake ne. Da wahala ka kuɓuta wallahi, ba a ma Allah irin wannan. Allah ya samu dace.
Dan haka ya ce wa inna ma haqqul ibadi ala Allah alla yu'azziba man la yushrika bihi shay'an. Haƙƙin bayi a wurin Allah shine kada su haɗa Allah tare da kowa, shi kuma haƙƙinsa kada ya azabtar da wanda bai tarayya da shi ba. Haza haqqun tafaddulu fihi bihi subhanahu. Wannan shine haƙƙin da Allah ya fifita da shi, kada kowa ya haɗa shi da kowa, kada kowa ya haɗa shi da wani. Duk abin da ya taso kawai ka bar Allah matsayin Allah ne kawai, shine da shi ke da shi. Allah ka samu dace. Sai mu tsaya a nan. To akwai tambaya kafin a kira sallah? Wa alaikum salam.
Malam, wannan ya turo tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ina so malam ya min ƙarin bayani game da mutumin da ya ba da bashi sai ya kasance wanda aka ba bashin bai dawo da shi ba. Sai wanda mai kuɗi ya ce wallahi ba zai ƙara bashi ba. Sai wata rana ya sake cewa ka siyo min abu kaza, in ka zo zan baka kuɗinka, sai ka bani.
Ya bashi bashi.
Ina so malam ya yi min ƙarin bayani.
To wancan da bashi da wannan suna da bambanci. Tambayarsa ya ba wani bashi sai ya hana shi, sai ya ce wallahi ba zan ƙara bawa na bashi ba. To kuma yanzu sai zo zai tafiya, zai je wani sai ce da Allah in ka je wuri kaza ka siyo min abu na kaza, in ka zo sai in ba ka kuɗin. To da bashi da wannan ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wannan saƙo ne. Don haka yanzu wannan ba bashi ba ne, saƙo ne. An fahimta ko? Yawwa. Ko da bashin ne, idan ya ga kuma ya bashi bashin shine mafi alkhairi da taimakawa da wannan, sai ya bashi bashin ya kafara. Ko ka rantse ba za ka yi abu ba, sai ya zamanto abin da ka rantse ba za ka yi ba kuma shine mafi alkhairi. Domin bashi nau'i ne na taimako. Shi sa manzon Allah da Allah ba su yadda bashi ya haifar da fa'ida ba, saboda nau'i ne na taimako. Duk wanda kaga an ɗauki kuɗi an ce ba ni bashi aka bashi, to taimakonsa aka yi. Shi sa akwai abu na guda biyu, in har na san yanzu ba zan iya baka bashi haka nan ba, to sai a nemi abin da zai zama siƙa tsakanina da kai akan bashin da zami. Da Allah ina so ka bani bashin 10,000, sai ka ce gaskiya ba zan iya baka bashin 10,000 haka kawai ba, sai ka bani wani abin da zai tabbatar min da 10,000 nan ba ta samu matsala ba. Sai na ce to ga wayata. Sai ce to yanzu kuwa, sai ya karɓi waya, sai ya kashe, ya ajiye waya, sai ya ba da 10,000. Yaushe za a dawo da bashi da 10,000? Za a dawo da 10,000 nan da wata ɗaya. An gane ko? To in wata ɗayan ba ta yi ba, tunda nau'in taimako ne kuma akwai abu a hannunsa, sai a ce to ba damuwa, Allah ya kai mu wata na gaba. An gane? In aka ɗora wani abu a kai yanzu kuma to haramun ci. Kuma kar ka karɓi ba abin nan dama da Allah Allah da wata nan ya ƙare baka bani ba, to wannan wayar ta zama tawa, babu wannan. Sai dai wayan nan za a yi mata kuɗi a cire 10,000 can, kai kuma a baka ragowar abin da ya rage na kuɗin nan, amma ba a ce an riƙe waya a wannan kuɗin ba, babu. An gane ko? Allah ka samu dace. Wa alaikum salam. Amin. Amin, amin. Allah ya samu dace. Dama kiran da muke ta kenan, kar mu ɗauki duniya na mu fifita ta akan lahirar mu. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kaga wannan aya ta gama da kowane irin mutum. Ka sani duk fafutukarka, duk wahala, duk neman da za ka yi, ba ka can ba ka nan, ba shine makasudin yinka ba. Ibada ita ce makasudin yinka. Shi sa cikin hikima ta Allah, yin wannan ɗin in kai yadda aka ce, shi ma ibada ce. An fahimta ko? Shi ma ibada ce. Ka fafutuka kake ka samu abin da za ka kai baki ka ci, to ibada ce in ka bi abin da Allah ya ce, ka samu abin kuma ka samu lada. In ko ka yadda Allah ya ce, kana iya samun abin kuma ka samu matsala. Allah ya kiyaye. Allah ka samu dace. Wa alaikum salam.
Tambaya ne.
To.
Me ke sa wani lokaci za ga ɗan adam yana shakkar Allah a zuciyar shi? Saboda na biyu kuma, kamar me da menene suke tabbatar da mutum tabbatar mishi da yaƙini a cikin zuciyar shi?
To idan kaga mutum na da irin yanayin, shaidan na kusanci da shi. Saboda haka babban abin da ya kamata ya duba ya gani, wa'anne abubuwa ne Allah bai so yake aikatawa, ya nisance su, domin shaidan ya samu tasiri mai ƙarfi a cikin zuciyarsa. Idan ya yi wasa zai kai matakin da zai karyata Allah, saboda zai ringa ganin bai iya samun yaƙini. Zai zo na ganin to wai ita ma aljannar da wutar da Allah ya ce me garantin su? Shi sa aka ce za'amal lazina kafaru allai yuba'asun, wanda suka yi tsanani a kafirci sun ce ba tashi, saboda sun ga an mutu, an mutu, an mutu, ba tashi ba, yaushe za a tashi? Sai Allah ya ce ka gaya musu qul bala wa rabbi, ka ce na rantse da Allah, la tuba sunna, sai an tashe ku, summa la tunabbi'unna bima amiltum, sannan sai an ba ku labarin abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Yin hakan yafi komai sauƙi a wurin Allah. Saboda haka da zarar mutum ya ji irin wannan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ya nisanci ayyukan da ya san yana saba ma Allah, domin shaitan ne ya kusan aure zuciyar gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada. Kace wa alaikum salam.
Malam, kamar da yake ce mutum ne kana bin bashi. Ka neme shi da kuɗi sai sadaka da abu.
Sai kai
Sadaka da abu.
Sadaka da abin akan manufa guda biyu. Duk da Allah ya kawo shi sadaka ta zama taka. Ka gane ko? Yawwa, bai zuwa ka ce ai wani na neme ka, na neme ka, na yi sadaka. A'a, kawai yana zuwa yanzu sadaka ta zama taka. Sai ka ɗauko abinsa ka miƙa mai, sai dai in ba ka da. To tsakani da Allah, wane na neme ka, na neme ka, ban ga ka ba, amma na yi sadaka da abin nan, amma tunda Allah ya kawo ka yanzu, to dama sadakan nan na yi ta da manufa guda biyu. In Allah ya sa ban ganka ba, sadakan nan tsakani da Allah taka ci. To tunda na ganka kuma yanzu sadaka ta wace zan baka abin. Sai ya ce a'a, ni ma na yi. Kaga shikenan dukkan ku kun yi bara'a, kun kuɓuta daga wannan abin da ake nan. Ka fahimta? Yawwa. Wa alaikum salam.
Sake wani Menene kafaran da zan yi ta?
Eh. Na?
Menene kafaran da zan yi ta na rantsuwa da na yi zan kuma bashi wani bashi?
Eh. Yanzu ka fara rantsuwa zai yi tufatar da mutum guda 10. An gane? Saboda mutane sun fi son a ce azumi. Ko? To zai tufatar da mutum 10, tunda babu bayi yanzu da zai yantar, to zai tufatar da mutum 10 ko ya ciyar da mutum 10. An gane? In bai da hal zai iya ciyar da mutum 10, bai da hal zai iya ba su tufafi su 10, to sai ya azumi 3. Ya fi sauƙi.
Allah zai iya tara mutane 10 yanzu.
Zai iya tara mutane 10 ya ciyar da su. Zai iya zuwa ya samu mai abinci ya yi plate, mafi ƙarancin plate 250 a yanzu ko? Kada ya je bakin dogo ya sai musu ya kamala. A plate ake saya, sai ya sai musu plate, sai ya je ya samu mai abinci 250 su 10, nawa kenan? 25. Kaga ba wani abu ba ne, sai ya ciyar da su. Eh? Ko ya je ya sai musu jallabiya, kaga jallabiya za ta yi wahala, 1,000 ko 800 800, kaga jallabiya ta tafi 8,000, ko ba haka ba? Shi za ga mutane ba su san tufatarwa. Shi sa kiswatu hunna, an gane ko? It'amu ashratu masakin aw kiswatu hunna ko au tare da qaba. To kaga duk ba a wannan. Kullun aka fara ita shari'a tana duba menene yafi zama muhimmanci a wurin mutane, ba menene yafi zama sauƙi a wurin ka ba. Mu kuma fi kallon menene yafi zama sauƙi a wurin mu. Ba abin da yafi zama sauƙi irin azumi. Dama wata ran garin ma ko kaki ko kaso wan ake yi. An gane? Wani in ya tashi da safe ba zai karya ba, sai rana ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 sai ya karya. Ya karya, ya yi breakfast kuma ya ci na dare. To don wannan dan ya ɗauki azumi mai wahala? Babu wahala. An gane? Saboda kawai sai ya ce bari ya azumi. Dama yanzu haka in ma zai cin sai ya wahala da nema, amma yana azumi ko ya san ibada yake. An gane? Shi yasa ake ganin sai a ɗauki azumi. Allah ya sa mu dace. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.